Majalisar haɗin gwiwa tsakanin Saudiya da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi zaman farko tun bayan assasa ta. Zaman ya gudana ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin tattalin arzikin na Saudiya Muhammad bin Majid Al-Tuwaij da ministan da ke kula da sha'anin ministocin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Muhammad bin Abdullah Al-Qarawi. Ministoci 16 ne suka sami halarta wannan taro wanda ya gudana a birnin Abu Dhabi. Daga dukkan ɓangarorin biyu, makasudin wannan taro dai shine tattaunawa akan yadda ƙasashen biyu za su amfana da juna a ɓangarorin tattalin arziki, siyasa, tsaro da zamantakewa da dai sauransu. Wani ɗan majalisar ƙasar Iran mai suna Majid Kianbur ya nuna damuwarsa musamman matuƙa akan mummunan yanayin da jiragen saman ƙasar ta Iran ke ciki, inda ya ce bincike ya nuna cewa kashi 50 daga cikin 100 na jiragen da suke da su ba su zace da zirga-zirgar cikin gida ba, balantana jigila zuwa ƙasashen waje. Ya kuma ƙara da cewa takunkumin da ƙasar Amurka ta ƙaƙaba a Iran ɗin ba zai bata damar sayan jirage ba ko kuma samar da kayan gyaran su daga katafaren kamfanin nan na Airbus ko kuma Boeing. Tun a watan Nuwamban shekarar da ta gabata, Amurka ta sanya takunkumi a kamfanonin kasuwanci da na jigilar jiragen sama da na ruwa da kuma ɗaiɗaikun mutane na ƙasar Iran ɗin. Sanarwa daga fadar shugaban ƙasar Burkina Faso ta ce Firaministan ƙasar Paul Kaba Thieba ya yi murabus, babu wani dalili ko kuma ƙarin bayani na murabus ɗin nasa. Sai dai manazarta na ganin cewa hakan bai zai rasa nasaba da matsalar tsaro da ƙasar ta fada a ciki ba, sakamakon wasu hare-hare da ƙungiyar Alƙaida ta kai ƙasar da yawaita garkuwa da mutane. Ana ganin gwamnatin ta ƙudiri aniyar yin garan bawul ne ga majalisar tsaron ƙasar don fuskantar ƙalubalen tsaro. Akwai wasu Turawan Yamma da ke hannun dakaru da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙaida yanzu haka, yayin da aka kwanakin baya aka tsinci gawar wani ɗan ƙasar Canada bayan da masu garkuwa da shi suka halaka shi. Ƙasar Kenya ta ce za ta ɗauki jami'an tsaro masu zaman kansu domin aikin ba da kariya ga muhimman wuraren hada-hada jama'a. Wannan mataki ya biyo bayan wani ƙazamin hari da ƙungiyar Al-Shabaab ta kai wani babban otal a birnin Nairobi. A yayin harin, ƙungiyar ta shafe tsawon awa 18 tana barna a yankin da ta kai harin, inda hukuma ta ce mutane 21 ne suka rasa rayukansu, ciki har da jami'an tsaro biyu. Jami'an tsaro masu zaman kansu sun yi marhabin da wannan matakin da gwamnati take niyyar ɗauka. Sun ce ai dama tuni suka nemi gwamnatin ta ɗauki wannan matakin a baya. Gwamnatin tarayya ta amince da sakin kuɗi naira biliyan 12 don aikin tafkin Zobe a jihar Katsina, wanda ake sa rai zai rage yawan wahalar ruwan sha da ake fama da ita. Gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ne ya bayyana haka lokacin da ya kai ziyara ga hakimin Kurfi Alhaji Ahmadu Kurfi a fadarsa. Za a iya ganin wannan gagarumin aiki ne ƙarƙashin kulawar ma'aikatar albarkatun ruwa ta Najeriya, kuma ana sa ran kammala aikin a watan Afrilun wannan shekarar ta 2019. Wani hari da aka kai ta sama a gabashin ƙasar Syria akan wani gari da mayaƙan ISIS suka yi kaka gida ya yi sanadiyar mutuwar mutane 20, yawancin wanda suka rasu 'yan gudun hijira ne na ƙasar Syria. Ƙungiyar ƙawancen da ƙasar Amurka ke jagoranta ne suka kai wannan harin tare da haɗin gwiwar mayaƙan Kurdawa da ke samun goyon bayan ƙasar ta Amurka a gwagwarmayar su da ƙasar Turkiya da ke kan iyaka da yankin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da dama ne suka yi Allah wadai da wannan hari saboda ritsawa da fararen hula da yi. Hukumar yaƙi da fasakorin jama'a ta Najeriya na yunƙurin ceto wasu yara 'yan mata 'yan Najeriya kimanin 20,000 da aka shiga da su ƙasar Mali ta barauniyar hanya kuma aka jefa su zaman karuwanci a ƙasar. Babbar daraktar hukumar Mrs. Julie Okah-Donli ce ta tabbatar da wannan yayin tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya. Daraktar ta ce hukumar ta samu tabbacin wannan labari ne bayan aikawa da wata tawaga zuwa ƙasar Mali domin yin binciken ƙwaƙwaf. Galibin yaran sun ce an yaudare su ne cewa za a kai su ƙasar Malaysia domin sama musu ayyukan yi daban-daban.